فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد.
Allah ya ƙara ba malam dama ya kasance ta da mu a cikin wannan zaure. Dakta, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwana biyu.
Ya lafiya.
Masha Allah.
Masha.
To malam yau zai tattauna mana ne a haƙoƙin ma'aurata a mahangan addinin musulunci. Dakta, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Babban malami Malam Basharata da ma jami'o'in wannan gida ne a tarin albarka, tun daga kan Malam Abdullahi zuwa Malam Barwa zuwa Malam Abdurrahim, ko sauran 'yan uwa masu saurare, muna muku sallama ta addinin musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hakika magana akan auratayya wani abu ne, alaƙa ne, kamar yadda wani daga cikin a'imma magabata yake faɗin cewa Allah bai taɓa sanya ɗan adam ya ƙulla wani abu mai alkhairi da ya kai aure ba. Don haka aure wani juzu'i ne mai girma daga cikin addinin musulunci. A lura da cewa irin abubuwan wani lokaci zaka ga al'ada ne ko yake tasiri ko kuma rashin fahimtar shari'an yake sanya a dinga samun saɓani da shauransu, wanda kuma in ka bi shari'anmu na addinin musulunci zaka ga ya kawo mana mafita ta inda za mu bi mu warware matsalolinmu cikin ruwan sanyi ba tare da wanda ke tsakar gida ma ya sani ba. Amma sai ka ga abubuwa ya caɓale in ka je musamman kotunan shari'a musulunci yadda ka san ana gidan biki. To wannan gaskiya bai kamata ga mu irin mu almajirai masu da'awa mu shiru ba, ya kamata a yi ƙoƙarin wayar da kan al'umma. In sha Allah muna sa ran za a samu gyara. A wancan mun yi magana akan hanyoyin da za a warware matsalolin aure cikin ruwan sanyi a musulunci. Yau muna so mu yi magana ne akan haƙoƙin ma'aurata. Abin da yasa na ce haka, dalili wani lokaci al'umman mu sai ka ga yayin da aka ce yau Malam Bashar ta ya angwance da amaryansa, in aka zo walima sai a rinka yin ƙoƙarin ana gaya ma mutane wai abin da in za ka yi aure ga kalan matan da za ka aura ga wannan. To kaga shi kuma malam ba abin da yake buƙata ba kenan. Tunda yanzu wata rayuwa ce sabuwa fil za a buɗe. Shi ba irin yanda yake yi da ba, ita ma ba gidansu ba, ba irin yanda take yi ba. To shin shari'a ya kau da kai akan wannan? La, ko kaɗan. Shari'a ya duba wannan ya ba da tsari mai kyau wanda kuma kowa da zai tsaya akan wannan haƙoƙi nashi, to da an samu aure mai albarka irin yadda magabatan mu suka samu. Na farko dai abin da muke so mu gane, shi aure a musulunci yana da hikima. Na farko dai akwai almuhafaza ala nau'il insan. Shi kanshi ɗan adam ɗin nan da Allah ya halicce shi, Allah yana gaya mana a cikin Qur'ani, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya wanda zai khalifance ni ya gudanar da al'amuran duk da na umarta da shi. Kaga ɗan adam akwai manufa kenan wajen shi. Sannan Allah subhanahu wataala bai bar mu ba sai da ya gaya mana wazifatul insan wajen ibada, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ga ibada ga aikata alkhairi. Sannan duniyan ma a gyara ta, ai decoration ɗinta. Allah bai bar mu ba sai da ya gaya mana huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha. Al-istimar gyara garuruwa, a sanya lantarkai irin musamman ma sola ɗin nan, kana tafe ko ta ina kana kallon, a shi ma manufa ne na shari'a. Kaga ashe wanzuwan dan adam abu ne mai girma. Shi yasa daga cikin manufofin aure a musulunci tabbatar da wanzuwan dan adam. Allah yana gaya mana cikin Alkur'ani, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban. Wani ayan kuma Allah kaji Allah yana gaya mana Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Ja'ala a nan tazo da ma'anan khalaqa, kamar yadda yake cewa wa ja'ala dhulumati wan nur, ay wa khalaqa dhulumati wan nur. Kaga Allah ya ce mun sanya ku daga mutum ɗaya aka zama biyu, daga biyu aka samu ƴaƴa, aka samu jikoki. Ashe akwai manufa na aure. Abu na biyu daga cikin manufofin aure, aure ya kiyaye dangantaka. Domin bai can aure to da al'amura sun lalace, sai a samu malamai marasa asali, shugabanni marasa asali, jagorori marasa asali, rayuwan sai ta damalmale, ta zamo barkatai ta yi ba tsari.
To amma Allah cikin ikonsa sai ya kawo aure. Shi yasa a wani hadisi, duk da hadisin malaman hadisi suna da maganganu akan shi, amma manzo Allah yana kawo, ana kawo mimma ma'ana fi ma ma'anahu, manzo Allah yana cewa innakum satud'auna yawmal qiyamati bi asma'i abaikum. Dan ya nuna maka kiman dangantaka. Sai yana cewa za a tashe ku ranar tashin alkiyama a ce wane dan wane, wane dan wane. Kaga wannan bayanin shi zai sa ya tashi ya isa ya zuwa ga wazifan da Allah ya dora mishi. Sannan kuma in za mu lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Ahzab Allah yana gaya mishi ya waɗanda ba ku san su ba kada ku kira su da wani sunayen banza. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Kaga wannan kyakkyawan rabt tsakanin ɗa da ubuwa tasa, dangantaka musulunci ya gyara shi. Sannan bai can musulunci ya samar da aure, to da society sun gama lalacewa da ɗaiɗaicewa da tambaɗewa. Saboda me? Ɗabi'o'i munana za su dagwalgwala lamari. Shi yasa in ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu wija'un. Kaga nan manzo Allah ya kira shabab da mata da maza, kuma sai ya ce alba'a. Alba'a tana da ma'ana biyu. Ba wai mujarradin mutum yana da sana'a ba shikenan, a'a, ko yana da sana'a sai yana da makna, shin zai iya ƙoƙarin tanasuli na samar da haihuwa? Ka kaddara mutum ya zamo shine Bill Gates, ya zamo shine wane ne, amma sai zamana ba zai iya haihuwa ba. Shari'a ba zai dai aure ba irin wannan, saboda bayi da alan samar da zuri'a. Kaga wannan yana daga ciki. Sannan aure a musulunci yayi ƙoƙarin gyara sanya ta'awun, taimako, taimakekeniya tsakanin mace da namiji, saboda Alqur'ani yana gaya mana wa qad afda ba'dukum ila ba'd hunna libasun lakum, a wani ayan wa libasun lahun. Kaga akwai auratayya, kowa na jin cewa eh yana taimaka ma dan uwan shi. Daga ciki abu na wanda za mu zan so ya dan takaita saboda mu koma maudu'in, shine mai aure yayi ƙoƙari, musulunci ya tsare watan yaɗuwan cututtuka barkatai. Misali irin su HIV, wane ne wane ne, zaka ga da Alƙur'ani ya zo da ta'abir daqiq jiddan, ya ce fala taqrabu zina. Ba wai maganan mumarasan shi ba ko me, a'a, duk abin da zai ja hankalin ɗan adam ga wannan sai da Qur'ani ya nisanta shi. Kaga da za mu dubi wannan a ɗabbaka shi, to da duniya ta kuɓuta da dukkan wani irin wannan tarkacen cututtuka. Kaga wannan yana daga cikin manufofi na aure a musulunci. Idan muka dawo ga ma'aurata, musulunci ya tsara mace tana da haƙoƙi akan miji, miji yana da haƙoƙi akan mata, akwai kuma inda suka yi musharaka. Wanda suke aure fil ya kamata su fahimci wannan. Abu na farko, in muka ɗauki haƙƙi akan mace, haƙƙin mace akan mijinta na farko shine cika mata sadaki. Cika sadaki wannan haƙƙi ne nata wanda ya zama wajibi, domin Alƙur'ani ya zo yana mana bayani, yana cewa atu nisa'a saduqatihinna nihla. Shi fa sadaki in aka bayar, ya kamata iyaye da ƴan uwa mu fahimta, bai halasta uba ya karɓi ba, bai halasta uwa ta ci ba, bai halasta namiji miji ya karɓa ba, bai halasta ɗan uwa ba. Haƙƙin mace ce wanda aka yi mata aure, Allah ya bata, dole a bata abinta a hannunta. Kuskure ne mai girma a shari'a ku ɗauka ku ce wai kun yi amfani da shi, te aure ma a ce nawa ne sadakinki ba ta sani ba. Kuskure. Me yasa? Saboda Alqur'ani yana ce mana wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Alqur'ani ya faɗa in dai za a samar da aure, to aure sadaki ake bayarwa, kuma ya hana a karɓa komi. Amma babu laifi, rayuwa irin ta yau sai ya zamana an ga ba daman da za a iya samun mata wani abu, sai a nuna mata a ce wannan shine sadakinki, amma ba mu da halin yin miki kaza da kaza, kin amince a yi miki da shi? In ta ce ta amince sai a yi, amma a yi a bar ta bata ma san menene sadakinta ba, kuskure ne a shari'a. Abu na biyu, ga haƙƙinta wannan wajibi ne miji ya bata, kuma sai an lura da hauhawan dala, musamman a irin yanzu. Ba kawai mutum zai je ne ce ya shikenan ku bata 20,000 shikenan, la, nawa ne 20,000? Rubu'u dinar ya kai? In bai kai ba shikenan, dole ne a duba yanda Kaga shi yasa muke gode ma majalisar koli na harkokin addinin musulunci ƙarƙashin Jama'atul Nasrul Islam, zaga yadda suke ƙoƙarin duk sati sai sun fito da yanayin adadin shi. Kaga yana da kyau limamai da shauransu a rinka duba wannan abu. Haƙƙinta na biyu shine ciyarwa. Ciyarwa, domin Alƙur'ani yana cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wannan ciyarwa wajibi ne miji ya tsaya ba ji ba gani wajen ciyar da matansa. Duk abin da ya zamana abin da za ta ci safe, rana, yamma, ya kare mutuncinta, ya wajaba gare shi ya bata haƙƙinta. Sannan daga ciki abin da yake haƙƙinta na gaba shine mu'ashara, watan zamantakewa mai kyau. Shi mu'asharar nan idan ka biyo a musulunci, a ƙarƙashin shi musulunci ya jera abubuwa da dama. Farkon dalilin shi shine Alƙur'ani yana gaya mana wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna shay'an fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Idan ka duba wannan zaga musulunci ya ce ku yi mu'amala kyakkyawa. Akan irin wannan ayan ne fa yasa malaman musulunci da suka gabata, Ibn Khaldun al-Maghribi, daga wannan ayan ya fara kirkiran bincike, sai da ya gano mana ilimin sociology. Bayan ya tafi da shekara 400 sannan Faransa suka zo, sun zo sun zauna a Andalus, sun rusa daular musulmi, suka kwashe, suka je suka fara rubutu. Amma yanzu ba kunya ba tsoron Allah, Turawa in ka zo sai su ce maka mutumin Faransa ya fara, wanda musulmi sun yi shekara 400 da wani abu. To ka gani, to kaga wannan mu'amalan a ƙarƙashin shi akwai abubuwa. Abu na farko daga cikin shi tausi'un nafaqa. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka yalwata ma matarka, ka buɗa mata. Misali, yau Allah ya ba da mai kyau mafi kyau a ci, wanda yake mai kyau ne tsakatsaki a ci, wanda ba shi ai amfani da wanda ya samu. Ko yau ka bata wannan, a kwana a tashi a canza wannan, gobe a canza wannan, irin dai an mu'amala irin wannan abu ne mai kyau, saboda Alƙur'ani ya gaya mana liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin Sahihul Bukhari, Imam al-Bukhari yana ruwaito mana manzo Allah yana cewa idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya sadaqa. Doma ɗaya da zaka ɗauka ka baiwa iyalinka, manzo Allah ce in dai kayi da ikhlasi da neman yardan Allah ne, ya ce Allah zai rubuta maka ladan sadaka ne. Kaga ashe ya kamata magidinta mu kula. Wannan yana daga cikin mu'amala. Daga cikin mu'ashiruhu wa ashiruhunna bil ma'ruf akwai girmama tunaninsu. Ba a wofantar da tunanin mata, a walakanta su, ai wannan. Da yawa mutane sai ka gansu dhi'aful iman, wasu sai su jingina da ai an ce da'atu nisa'i nadamatun, ba hadisi ba ne, ba hikima kuma a ciki, ba manzon Allah ya faɗe shi ba. Amma idan ka koma irin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da Abu Dawud, zaka ji me manzon Allah ke cewa a lamarin mata. Manzon Allah cewa yake yi amirun nisa'a fi banatihinna. Kumai da mata a cikin gida, yaƙin da aka zo neman aurensu, aka zo mai kumai da su a harkokin gida, su ne shugabanni. Ya manzon Allah zai mai da ita shugaba wanda Allah ya girmama ta da shauransu, kai ka zo ka wofantar da ita. To yana da kyau miji ya rinka girmama tunanin matan shi, ko da ta yi kuskure ka gwale ta, ka karɓa sai ka nuna mata to amma kina ganin in mun bi wannan ba za a iya faɗa kuskure ba? In ka bi mata irin wannan da kyawu za ta warware da irin wannan. Sannan yana daga cikin shi ya riƙe ta ta zamo abokiyar wasa, ta zamo abokiyar ba'an shi da shauransu. Misali, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Imam al-Bukhari yana da hadisi da shauran wasu malamai, ya wata rana sayyidina Rasulullahi ya shigo gida, sai ya samu Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, Idi ne, sai ta gayyato masu kiɗe-kiɗe, ana tunawa da ayyamul harbi da ana faɗin irin jaruntaka na al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida. Da ya shigo ya gansu sai bai ce bai kore su ba, sai ya koma gefe ɗaya sai ya kwanta sai ya juya bayan shi. Can sai sallama sai Abubakar ya shigo. Imam Bukhari a riwayar cewa yayi fa annafa ibnatahu. Sannan Abubakar ya daka ma ɗan shi tsawa. A wani riwayan ma yana cewa amizmarun fi baiti Rasulillah. Manzo Allah da ya ji haka sai ya taso. Shi da ya taso sai musu ya shi da'ahunna ya Ababakar fa inna li kulli qaumin idun wa hadha iduna. Saboda mene manzo Allah hikiman shi a nan ba kowane irin waƙa ba ne zai zamo bai da amfani, a'a Ana duba menene manufan shi, ya ne kuma mace shin ba a irin barin mata wani lokaci ɗan na rayyahawa na hutawa? Don haka manzo Allah sai ya nuna musu a ƙyale su, wannan idin idi ne ake yi, don haka in an yi haka ba matsala. Kenan manzo Allah yana nuna mana idan da hadda za a saurari abin saurare irin wannan, in yana da manufa, yana kira ya zuwa kyakkyawan ɗabi'u, yana zuwa wajen tarbiyya, yana kwaɗaitarwa akan musulunci da in kyawawan da a wannan fa marhaban. Shi yasa zaga Qur'ani bai kore waƙa gaba ɗaya ba. Da aka kore shi ga kan Annabi Muhammad, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, sai ya zo yana zargin kuma wanda suke waƙa na banza, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum la yaquluna ma la yaf'alun. Sai istisna, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Kenan a cikin waɗancan ɗin ma kaga wannan yana da kyau. Sannan in ka koma gaba zaka ga kulawa da tsafta yana daga cikin mu'amala. Salafus salih ridwanullahi alaihim, Abdullahi ibn Abbas yana cewa atazawwaju li zawji kama tatazayyanu li, nikan ci kwalliya in cakare ma matata yanda ita ma take yin mun. Kaga ashe ba daidai ba ne kullun kai kenan ka zo kana zama kana mazurai, kila ma wani in ya dawo gona in ya cire rigan shi ya jefa sai ta sai turaren 200 don ta kauda warin rigan wannan. Kaga ba daidai ba ne, ya kamata ya zamo mai tsari, mai tsafta da shauransu, tun daga magabata su ma suna yi. Idan muka tashi daga nan, bisa lura da lokaci, za mu iya komawa abu na uku daga cikin abu na huɗu, afwan, daga cikin haƙoƙin ƴa mace shine mai ya hana zuri'an shi shiga wuta. Saboda Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun ji tsoro. Sai na Ali ibn Abi Talib aka tambaye shi ridwanullahi alaihi, wai menene wannan? Sai ya ce ina ganin wannan ayan tana nufin ne addibuhun allimuhunna wa addibuhunna, ku karantar da su kuma ku ladabtar da su. Sai na Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya je wajen sai na Rasulullah ya ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu kare kanmu daga shiga wuta, amma iyalin mu fa? Manzo Allah ya ce ku umurce su cikin abin da Allah ya umurce ku ku aikata, ku hane su cikin abin da Allah ya hane ku ku aikata. In kun yi wannan, wiƙaya ne daga shiga wutan Allah. Ashe ya wajaba mutum ya ilmantar da matan shi, in baka da shi dama ka kira wanda zai zo ya ilmantar, in baka da wannan ka kai ta makarantar da ka natsu da ita a ilmantar maka da ita. Babu dalilin da zai sa a bar mace cikin jahilci da shauransu da koma baya, wannan ba daidai ba ne. Daga cikin abubuwa na gaba da haƙoƙin mace shi da yana daga ciki ya zamo mai kishi a kanta. Ba kishi ana magana ba ne kawai tana fitowa hanya a dinga faɗa da kai kana wallahi inda mata na tafi ba wanda zai bi, ba shi ne ba. Ina fatan an fahimta, ba shi ba ne, a'a, akwai wasu strategies da ya kamata mutum ya bi ya kula da matansa. Na farko, kai kishin kada ta fita cikin tsiraici, domin Alƙur'ani ya ce yudni inna alaihinna min jalabibihinna, ka su sanya sutura mai kyau, saboda a musulunci sutura kala biyu ne. Walibasan yuwari sau'atikum warisha, imma dai tufafi dai wanda zai lulluɓe al'auran mutum, imma tufafi na ado. To ko a ina ne ta kyautata shiganta. Sannan kaka bata ta rinka shiga cikin, ta kutsa cikin matan maza nan ta fita nan, a'a. Allah yana gaya mana qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, har ya zuwa waɗannan ayoyi mutane da aka lissafa. Kaga wajibi shi ne. Yana daga cikin kishinta ka zamo mai kakka jefa ta cikin fitina. Misali, yarinya ce matashiya an yi aure, ka ce ka buga tafiya ka yi wata kaza baka dawo ba, ka bar ta cikin wannan. Wannan ba musulunci ba ne, ba koyarwan shi ba ne. Yawwa, in ma dai ya zama ne je ya dawo, in ma ya ɗauke ta su tafi tare. Wannan shi ma yana daga cikin kishi akan irin haƙƙinta ne wanda ya kamata ka kula mata da shi. To lura da lokaci, ina ganin za mu dakata nan mu koma haƙƙin namiji, haƙƙin miji shi kuma akan matansa. Wannan yana daga cikin haƙƙin miji akan matansa shine at-ta'a, biyayya. Mene dalili? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya isa ya sanar da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, idza sallatul mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'alaha dakhalatil jannata. Sai na Rasulullahi ticket na aljanna ya raba musu. Duk macen da ta yi sallah biyar cikakku mai kyau yanda shari'a ya ce, Ta yi azumin watan Ramadan da kyau, sannan ta bi mijinta, ta kiyaye duk dokokin Allah. Manzo Allah ya ce wannan matan ma ta riga ta shiga aljanna. Ka lura ta'birin bil jumla madawiyya, saboda menene? Li tahaqqiq al wuqu, dan a tabbatar maka wannan fa sai ya faru, sai ya tabbata. Kaga ashe wajibi ne ya mace ta zamo mai biyayya ga mijinta. Shi yasa wata rana aka ruwaito daga Nana Asma, ‘yar uwan Ummul Muminina Aisha ridwanullahi alaiha, ta zo ta matan Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, wanda yana ɗaya daga cikin ahadul mubashirin bil janna. Ta ce na je na same shi bayi da komi, daga dokin shi sai tsimman rigan shi guda ɗaya. Ta ce amma ni nike zuwa in je in noma dokin nan ciyawa, in ɗauko ƙaya, in daddaka, in wannan. Duba matan salafu salih yadda suke kulawa da mijinsu, yadda take aiki duk wani hidiman abin da ya shafi abin hawan shi, tena mai gidanta ta zo tena wannan. To kaga ashe ya wajaba ga mata wanda suke son su samar da zuri'a mai kyau su ginu a irin wannan tarbiyya ta musulunci, domin ga wanda suka gabata. Misali in muka ɗauki ita wannan babban baiwan Allah sahabiya zatu nitaqain, Asma binti Abi Bakrin, ka duba da tema Allah biyayya, ta bi mijinta, ta yi duk abin da ake yake faruwa, mai Allah ya azurta da shi Abdullahi ibn Zubair, sai da ya zamo khalifan musulmi a daula Zubairiya a yankin Jazira gaba ɗaya, kuma gashi yana daga cikin abadilatul khamsa a musulunci. Abdullah wanda aka yi musu kyakkyawan shaida a musulunci guda biyar, haihuwan shi ma sai da ayoyi suka sassauka. Kaga biyayya ya kawo mata irin wannan. Sannan yana daga ciki ta kiyaye mutuncin miji da duk wani abin da yake da alaka da shi. Menene wannan? Me yasa haka? Saboda Alqur'ani ya gaya mana fasalihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Kaga ya sifanta, ya ba da wasu qualities na mata wanda suke iya kiyaye mutuncin mijinsu da irin duk abin da zai shafe shi, dole ne su kula da shi irin wannan. Na ɗaya dai, ba za ta yi abin da zai jawo hankalin maza ya zuwa gare shi ba, sannan ba za ta shigo da wani gidan shi ba wanda bai amince ba, ballantana abin da ya shafi wajen kwanciyar shi da shauransu. Sannan ita ma ta kiyaye kanta. In ta yi irin wannan, za ta samu kyakkyawan sakamako a musulunci. Yana daga cikin haƙƙin ƴa mace ga miji, bai can yayi wannan, ya zamo ta'awun a tsakaninsu. Menene ta'awun? Akwai sirri na aure da ke tsakanin mata da miji, ba wanda ya san shi sai Allah. To kada wani cikinsu ya tona ɗaya ɗaya sirri. Domin a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sharran nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyamah rajulun yabti ila imra'atihi wa tafdi ilayhi thumma yanshuru ahadahuma sirra sahibihi. Manzo Allah ce mafi munin wanda zai samu mummunan masauki a ranar tashin alkiyama, mutumin da ya je ya alaka ta auratayya ta sirri tsakanin shi da matan shi, sai suka je su kuma suna tona asiri, ita ta je ta faɗi nashi, shi ya je ya faɗi nata. Manzo Allah ce wannan za su samu mummunan makoma. To don haka dole ne ita ma yana daga cikin haƙƙinta ne sai ya zama da ya riƙe mata wannan sirri, ita ma ta riƙe nashi. Yana daga cikin haƙƙinta har yau ita ya mace tana son kula da kwabawa da taimakawa. Misali, kula duk abin da za ta yi na wanda yake kuskure ne ya faɗakar da ita, kuma faɗakarwa nasiha, domin addini an nasiha, ya zama da nasiha ba da daka tsawa da zagi da walakanci ba. A Imam Shafi ya ce duk wanda ka ji yayi maka nasiha da ɗaga harshe da kaurin murya, ya ce a'a, cin mutunci zai maka, ba bayi da alaka da nasiha. To kaga ya kamata ya zamo yana da irin wannan. Sannan yana daga ciki kamar yadda muka ce taimakekeniya. Misali in ka duba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, alakan shi a cikin gida gunin ban sha'awa. Ka rasa ina al'umma musulmi muka samu kanmu ne mu. A shi annabin nan fa koyi da shi dole ne. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Amma kuma me Allah ce? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Sai kana kaunan samun babban rabo a lahira, kana yawan ambaton Allah da shauransu. To amma zo ka ga yanda yake mu'amala. Wata rana Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, an tambaye ta wayya ne ɗabi'an manzon Allah, ta ce kana ya khadubu fi mihnati ahli baitihi. Daidai da sana'an da matan shi za su yi, manzon Allah yakan zauna ya taya su. Ta ce sai wa yuqimu baitahu wa yakhsifu na'lahu wa yahlubu shatahu. Manzon Allah yana share gidan shi, sannan in rigan shi ta dinke yage ya dinke, sannan in akuyan shi hidiman adabbobi yayi da kanshi, duk matan shi na.
Shi yasa ta ce daga cikin mu'amalan shi mai kyau, in ya zo ya fara fira da mu muna wannan ana raha ana wannan, ta ce amma da Bilal ya kira sallah sai ya tashi kaman bai taɓa sanin mu ba, ba mu taɓa sanin shi ba, saboda ajibu da'i Allah, mai kira zuwa ga Allah yayi kira. To haka ya kamata miji ya zamo yana kulawa da haƙoƙin wannan mata. Idan ya zamo yana kulawa da irin wannan, to auratayya zai kyau. Za mu ga muna haifan ‘ya'ya da tarbiyya da ɗabi'o'i yanda ka san wanda suka rayu a wancan ƙurunul mufaddala ɗin, watan ƙarnin da manzon Allah ya tsarkake su mai albarka, domin su ne nan malamai suke hikaito mana, suna kwafo mana yanda suka rayu. Idan muka ƙara gaba, za mu ga daga cikin irin haƙoƙin da ya kamata namiji ya kula da shi a matan shi, mai da iyayenta iyayen shi. Mai da iyayenta iyayen shi abu ne wajibi, saboda da zaran an riga an ce an ƙulla auratayya, to fa abin da ake so a ce maka an yi exchange. Iyayen matan nan malam Bashar da shi kenan sai ya zama ɗa a gare su. Su ma naka sun zama uyaye a gare ta, komi girmamawa da shauransu. Bal saboda kyawun musulunci da iya tarbiyya da girmama na gaba, mu a musulunci ma manzon Allah cewa yake inna min abarril barri an yukrima ar-rajul ahli wuddi abihi. Manzon Allah yana cewa ba wai ga iyayen ba ma, abokan iyayen ya waje bata girmama su. Kai ma abokan iyayenta ya waje baka girmama su. Shi yasa za ga salafu salih sun fi kowa iya bin Allah. Me yasa wata rana sai na Abdullahi Ibn Umar ya yi rawani ya fito daga Makka zai je Madina, ga almajirai ga shi na kan abin hawan shi, kawai sai ya hangi wani mitimi. Wannan mitimin ba kowan kowa ba ne. Sai mutane suka yi mamaki, almajirai suka ga malam ya sauka, ya yi kaza, yi sauri ya je ya rungume mutumin yana ma. Sai suna tambayar shi, to me yasa haka ne? Ya ce, a a a ai wannan da kuka gan shi uban shi masoyin Umar ibn Khattab ne, Amirul Mu'minin. Maso dan masoyi ne fa, amma ka duba yanda ya mishi wannan. To kaga ashe dole ne iyaye, mata ta girmama iyaye, ta girmama bal shari'a ma ya neme ta har yan uwa, abokan iyaye ballanta da yan uwa ta girmama su. To in muka tsaya daga nan, lura da lokaci za mu ce kuma to me ya haɗa su haƙoƙinsu. Haƙoƙin da miji da mata gaba ɗaya za su tawo. Na farko sai sun yi tarayya akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ta taimaka mishi wajen biyayya ga Allah, shi ma ya taimaka mata wajen biyayya ga Allah. Kar mu manta matan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana ruwaitowa a gare su, idan mace ta tashi tana sallar tahajjudi, in mijinta ta yi ta ga shedan na neman ya rinjaye shi, sai ta sa ruwa a tafin hannunta, sai ta shafa mishi a idon shi, da ta mishi sai ya tashi shi ma ya kama bautan Allah. To kaga in koda ba irin wannan uslubin ba, idan ya zamana akwai wani tsari mai kyau da za ta iya bi ta nuna mishi, shin za ta yi mishi nasiha ne, za ta nuna mishi, za ta koya mishi san zuwa masallaci sauraron majalisi ne na karatu, za ta kwaɗaitar da shi ne akan ya koyi infaki da taimaka ma addini, za ta yi ƙoƙarin ta kulla alakan shi da malami ne. Kaga duk wannan hanya ne bin Allah. To ya wajaba su zamo suna da irin wannan. Haka shi ma ya rinka zura ido ya ga da wa take mu'amala. Shin mutanen da take mu'amala da su za su ƙara mata kusanci ga Allah, za su sanya ta a hanya ta gari? Gama galiban yanzu abin da ke cikin gidajen mutane, maza ba su damu da matansu da wa take alaka ba. Za ga an zo ne su a sai musu da maganin kaza, maganin kaza, abubuwa duk ya damalmale ya lalace. Wanda kuma wannan kuskure ne, ba haka ya kamata ba. Ba mu ce musulunci bai yadda da magani ba, musulunci ya yadda da magani, domin farkon nasins da aka fara yi a duniya, Imam Bukhari yana ruwaito mana, ai musulmi aka fara gani sun yi, mata kuma ma. In an je yaƙi suke ɗaukan mutane su gyara su su yi wannan. Sayyidina Sa'ad ibn Mu'az lokacin da aka je gazuwa ta Khandaq, aka je aka yi mai wannan, suwa suka fara mai treatment, a ina aka fara yin operation? A masallacin Sayyidina Rasulullah. Ka gani ba mun ki ba ne, ana yi, amma menene ya zama wani da tsari, bai saba ma shari'a ba, bai kuma cutarwa ga ɗan adam, domin musulunci ya zo ne dan ya sanya ɗan adam cikin walwala, ba kunci ba. Na fata mun fahimta. To wannan daga cikin su kuma taimakekeniya wajen mu'amala. Menene mu'amala? Duk abin da ya shafi hidiman gida, ka lura da kyau. Qur'ani daƙiƙ, watan in yana faɗin abu sai kaga kullum in ka dinga shi, watan jadidun ala karral jadidai, duk in ka kalle shi zaka ga duk daɗewa zai yi daidai da zamani, saboda shari'a islamiyya haka take, saliha li kulli zamanin wa makan.
Misali, Qur'ani ya zo ya ce mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kaga aiki na ƙarfi, a je a nemo, a karnin farrin, a faɗi a tashi, gaba ɗaya Allah ya ije shi a wajen maza ne. Gyaran gida, tarbiyya, menene da shauransu, sai Allah ya ije shi gaba ɗaya saboda bayi da ba a buƙatar ƙarfi a nan, hikima ne da dubarbaru da kuma lokaci. Kaga ba nan namiji ba, sai Allah ya ije shi a namace. To kowanne ta ji cewa wannan haƙƙinta ne, shi ma ya ji haƙƙi, amma a wajen tarbiyya su haɗu. Kada uba ya ce a'a shi ba yi shi, kai miji ka ce a'a ai kai ai aikin su ne, a'a. Abin da ya daɗa lalata tarbiyyan yara matasa a ƙasar Hausa kenan. Amma iyaye maza sun janye sun bar mata, musamman ma in kana karantar da Islamiyya da shauransu, za ga duk mata su suke yin wannan. In makarantar Alƙur'ani kake da za ga iyaye mata su ne tsayayyu. Shi uba in kana neman ka ga hargowar shi da tashin hankalin shi, ya je an ce ɗan shi ba school fees a koro shi. To nan ne fa za ka ga yake faɗi tashi. Amma makarantar Allah da ma'aiki shi bai dame shi. To kaga wannan nan ne babban kuskure, tunda nan ne asalin ya kamata a gina ɗan adam. Ina fatan an fahimta. To ya kamata ma'aurata su san wannan. Sannan daga ciki su riƙe sirrinsu, kar su tona musu, kuma su yi haƙuri. Domin misali in ka lura can da Alƙur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, da yawa mutane sai kan an ce wai ai maza ba mata ba sa'o'in maza maza ba ne, menene menene. Kuma in ka tsaya ka natsu, larabcin ba haka yake nuna ba. Idan aka ce ana qa'imun bi amrika, in na ce ni ana qa'imun bi amri malam Basharata, ni me ma malam Basharata hidima ne. To can da Alqur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza menene bayin mata ne wajen yin musu hidima. In an yi musu ba laifi ba ne, shari'a ne ya nuna wannan. Kuma wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kyautatawa Allah yana son, bal mai kyautatawa ma Allah sai ya bayar shi darajar ma'iyya, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Kaga ashe ya kamata mu kula da irin wannan, sannan mu riƙe wannan, mu riƙe amana da shauransu. Na san kila ko za a tambaya ko wani abin nan ko kada mu tsawaita, bari mu dan dakata.
Sauraro, kana sauraron shirin majalisar malamai kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, kuma muna tare da Dr. Ibrahim Umar Kusa wanda muka kasance tare da shi kusan minti 40 kenan a wannan zaure. Malam ya tattauna mana ɓangarori mabambanta akan haƙoƙin ma'aurata, ya kawo wajen da kowanne wato haƙƙin miji kan mata da haƙƙin mata kan miji, sannan kuma da wajen da suka tattaru. Dakta, akwai matsaloli da ake fuskanta, yake fuskanta al'umma. Da yawan ma'aurata yau idan ka tambaye su kan wannan matsala. Gashi sun yi aure ɗin, sai ka ga ka shafa ka ji wato mata bata san haƙƙin da ya kamata ta riƙe ba, miji ma bai sani ba, ballantana wajen da suka yi tarayya.
Na'am.
Ya za a fito daga wannan zurfin rami da aka auka, gashi an riga an hayayyafa kuma an yawaita?
To, shi watan akramakallahu, shi kullum al'umma idan suka gane kuskurensu daga ran da suka fara gyara, wato sun ci nasara. Gaskiya fi sabilillahi wannan ina jingina shi ga malamai masu da'awa. Ya kamata khitab na walima ya canza. Ba waliman da ake yi yanzu bai daidai da halin da ango da amarya suke ciki ba. A zo a dinga gaya musu ana ba su labarin wannan ba shi suke buƙata ba. Abinda suke buƙata, menene haƙƙin mata akan miji, menene haƙƙin miji akan mata, ta ina kuma wani haƙƙi ya haɗa su za su haɗu tare. Ya wajaba gaskiya tijahin muna buƙatan tajdid a harkan da'awa akan abin da ya shafi walima. A koma wannan, saboda idan mutum ya saurara ya gane ga yanda musulunci yayi, in ya gyara daga nan za ka iya samu babu wani saɓani da shauransu. Ina jin ni da kai ba za mu yi saɓani ba in na ce maka sai mu iyayenmu dattijai ne tsofaffi, sai ka wayi gari sai ka ga mutum ya aure mace sai su shekara 40 40 ba a taɓa yaji ba ko an yi wani abu. Me ya kawo haka? Kaga sanar da ita abubuwan da ya dace da shi ma nashi. To ina ganin in Allah ya da in dai ana yin irin wannan kuma matan suna tsayawa su saurara, matan mazan su saurara, duk da na san Alheri DITV insha Allah kun ana ƙoƙari matuƙa wajen wayarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Ina ganin in Allah ya da za a samu canji.
Dakta, kamar Yadda ka kawo wannan, wato zan ƙara mai da kai baya ne. Akwai wani lokaci da za ka ga cewa wato kamar yadda ka kawo makarantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yawa iyaye ba su da lokacin zuwa wajen, sai dai idan an zo maganar school fees.
Na'am. Sallallahu
To har wala yau ana ganin cewa fa a cikin auren nan fa kaman ba hannun Annabi Muhammadu a ciki. Da to tsarin zaka ga cewa duk tsarin an tsaro su, an rattabo su, an shiryo su, baka ji wajen da aka ce wannan za a yi wani abu wanda ya kama da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya al'ummar shi a kai, bayan ka kawo wa in tudi'u ta Na me kake ganin wani irin ƙarin kira da janyo hankali za ka yi kan al'umma cewa san wannan aure fa ibada ne, kuma dole in ana neman mafita sai an koma wajen Annabi Muhammad sannan za a samu mafita?
Na'am. To, watan akramakallahu, abin da ya kamata mu al'umman musulmi ne, Allah ya mana ni'ima da musulunci. Ya kamata mutane su gane aure a idan musu a mahangan shari'a ya sha bamban da aure a hannun mai turawa da duk wasu irin al'umma.
Na'am.
Mu su aure a wajensu sha'awa ne a ƙarar da ita shi kenan a tafi. Mu kuma sha'awa ce ka ƙarar da ita ka samu lada ka samu aljanna. To mu a wajenmu ibada ne.
Na'am.
Shi yasa sahabban Annabi Muhammad suka yi mamaki, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu fa yakunu lahu ajran inda Allah? Manzo Allah ce fi'lan, ba kwa gani da zai je ya sa shi a wajen haram zai zama zunubi, in ya sa a halal zai zama wannan. To ya kamata mata su lura da kyau su gani. Shi auren nan fa ibada ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka yi mu, watan abin da ma muke so mutane su daɗa ganewa, mu fa musulunci, addinin musulunci ba gidaje ba ne, addini ne wayayye, ba mamaki dai a samu ba gidajen musulmi. Shi addinin nan namu, Qur'ani ce mana yake kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Na'am.
Duka rayuwan mu kaiwa da dawowar mu komai ibada ne. Ballantana ma aure wanda yake da babi mai girma. Malam, da musulunci gaba ɗaya in aka koma janibin fiqihu, ba babi biyu da suka yi da faɗi a musulunci kamar aure da kasuwanci. To kaga babu dalilin da mutum da yawa wani lokaci matsalolin yakan faru ne tun a neman aure.
Gaskiya ne.
Ko a zo aure a je a ɗauko mai shargalle, a ɗauko mai menene, a duk auren abubuwan da zai fusata Ubangiji ma sai a ce an gudanar da shi a aure. Wa ba'dain kuma a ce maka aure ana neman a samu yardan Allah.
Za a lafiya.
Ta ina zai aure ko an zauna lafiya ba zai albarka ba, saboda an bar hanyar albarkan tun farko.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko wayan sai kaga an maida mutane, musamman mu almajirai da muke da'awa, sai kaga sai a je a ɗauko mai shargalle, ai holewa ai holewa, can kuma sai a biyo ka aka kallahu da Allah a zo ai mana walima ne. A wajen waliman nan abin da zai baka mamaki galiban ba ma ta shi suke yi. Za a zo a ije malami ne ta wannan ya ta wannan waye waye. To shi yasa kamata yayi malamai su koma duk auren da aka je aka ɗiba fati aka yi menene, to kun mu ma ba za mu yi mishi walima ba.
Ba za a yi mai wa'azi.
Yawwa, ba za a ba abin da za a zo a yi mishi, saboda an ga an ɓata shiri tun rani. Kuma iyaye su ne suke da wannan kuskura, wanda idan mutum ya zamo duk tarbiyyar da za ka yi ba za ka yi tarbiyya wanda ya kai tarbiyyar sahabban Annabi Muhammad. Wata rana sai na Rasulullah, Imamu da Daral Qutni Al-Hafiz ya ruwaito, manzo Allah ga matan ga komi, sai Ummul wannan Fatimatu Zahra ridwanullahi alaiha sai ta shigo. Sai manzo Allah yake cewa man khairun nisa'i, a wani riwaya man khairul mar'a, wace mata ce tafi alkhairi kuwa? Ga ƴarsa ga matansa, aka yi shiru. Kawai sai ta amsa ta ce hiyar lati la tarar rijala wala yaraha.
Na'am.
Ita ce wanda ba ta bibiyan maza tana aukawa cikinsu, su ma ba su ma santa ba, ba su gane ta ba. Manzo Allah sai ya rungume ta ina murna ya ce zurriyatun ba'daha min ba'd. Kaga wannan zuri'a mai albarka, sashi daga sashi. Yanzu don Allah ka duba ga mata ga shauransu, amma ka duba yadda manzo Allah ke tarbiyya. Kaga har tana karama ta gane cewa ga abubuwan da mace bai kamata ta rinka aukawa ciki ba. To me yasa mu ne yanzu da girman su ma za ka rinka ganin irin wannan? Ya kamata mu gane addini fa al'umma ba za su taɓa gyaruwa ba sai da abin da ya gyara mutanen farko. Kuma dole ne mu dawo akan karantarwan shari'a. Ba muna cewa a'a rayuwa ba ta canzawa ba ne, a'a tana canzawa, amma kuma shari'a saliha li kulli zamanin wa makan.
A kowane hali, a duk inda aka samu kai, shari'ar musulunci daidai ne da wannan, kuma shari'ar musulunci zai duba ya gani me ya dace, me ya kamata a yi, me ba za a yi ba. Ina ganin insha Allah in muka ɗauki wannan za a samu gyara.
To bari mu ba da dama ga masu sauraron mu a ɗan lokacin da ya rage na minti 12 domin su kira su ma malam tambaya. A maza za su same mu a 09093532225, 09093532225. Sannan mata kuma 08039413777, 08039413777. Da ana taƙaita ba za mu ɗauki tambayan da wuce ɗaya ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To, sunana Mama Ahmad Tudun.
Tambayan ki.
To ni malam, sai hankalin nake so idan Allah akan irin za ka ga mazaje haka waɗanda ba su damu da wake shiga da fita daga cikin gidansu ba, sai ka ga maza suna taruwa a cikin gida da sunan matarsu tana wani sana'a haka. Sannan kuma na Allah ina son malam ya yi jan hankali da irin.
Tambaya ɗaya, tambaya ɗaya, ya haƙuri. Tambaya ɗaya isa saboda lokaci ba mu da mutane, ba mu da lokaci da yawa. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wani alayi?
Abubakar Magaji tare kai da a Shek da Ibrahim Umar Kurfa, bakan ku da dai, bakar ƙoƙari.
Na'am, tambaya ɗaya za ka yi, wani alayi? Ka cinye rabin lokaci.
Alhamdulillah, Basir dan ama daga Angon a cikin birnin Zaria.
Tambayan ka.
To malam, ni tambayan da nake so in yi malam, musamman za ga musamman ta ɓangaren iyaye. Wato ya kamata a ce kafin iyaye su aurar da ƴaƴansu ko kuma ɗansu, to ya kamata a ce malam suna guide ne, wato suna nuna suna nusashe su cewa ga yadda auren ki ga kuma yadda zamantakewa na auren yake. Shin wani irin kira zai yi ga iyaye malam?
To.
Da fatan malam zai kuma jira ya.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ta layi?
Maman Safiya daga Kogoro.
Tambayan ki.
Malam, don Allah ina tambaya ne, kamar yanzu in za a yi sha'ani ake zuwa fati a ce za a je DJ. To yanzu wannan zuwa da suke yi yana da amfani?
A ce za ki ansa mana. Wanne iri aka yi ma 'yar manzon Allah a ciki?
Wallahi to in an nuna musu bayi da kyau sai su ce ai shi suke so.
To ai sai kin tambaya wanne yake da amfani a ciki, mu ba mu sani ba. Dan da za ki gyara tambayan ki ce ya halasta ne, sai mu ga ko za a iya tura malam.
Eh, ya halasta, to ya halasta.
To shikenan, malam zai ansa. Bari mu je tambaya na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane a layi?
Yawa, ina wa malam fatan alkhairi, suna magana daga Laraba mai bulo da yashi kaji sabon garin Zaka.
Da Laraba, tambayan
alkhairi. Yawa, ni tambaya ta malam ya ja hankali akan mutum ne yake da yana kula da matar shi, sai kuma ɗan jarabawa ya same shi haka dangane da ma'aikaci ne, sai aka kore shi haka, to sai ta ringa riƙe shi tana cewa dole sai ya sake ta sakamakon yanayin jin daɗin da ake yi da ba a yi yanzu. To kuma yanzu sakamakon irin halin da aka shiga na rashin wasu kasuwa wasu mai, to ya kamata malam ya ja hankalin mata akan a yi haƙuri saboda ɗan zuri'ar da suka haɗu.
Na'am.
Yawa, da fatan za a tashi lafiya.
Masha Allah, bari mu ba malam ina inda lokaci sai mu amsa. Maman Ahmad Tudun Jukun ta ce, A malam, wani irin jan hankali za ka yi ga irin mazajen nan da suke ba maza dama don iyalansu na yin sana'o'i, maza kartai na shiga gidaje?
Na'am. Na'am.
Kuma ka yi magana kan kishi.
Na'am.
Shin ya halasta haka ko akwai tsari a musulunci?
So, Malama Maman Ahmad, ya kamata ki sani da shauran 'yan uwana almajirai, watan kuskure ne mai girma, saboda idan ba mu manta ba suratul Nur yana ɗaya daga cikin mas'alolin da ta magance. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan in kaka duba asbabun nuzul zaki rinka ganin daga irin wannan shigan sai gidan sayyidina Rasulullahi, kaga dai aminci ya kare ga wannan gidan, da sahabbai na shiga, amma Allah subhanahu wata'ala ya tsawa ya ce la tadkhulu buyutan nabi, kada ku ƙara sai in manzon Allah ne yi muku izini. To amma kaga nan da nan sahabbai suka sifantu da wannan.
Wannan shi mutumin ya kamata ya gane, mutumin fa da bayi da kishin iyalin shi da zuri'an shi, wannan da yusun shari'a ya kira shi.
Mm.
Ka gani, da yusun aka kira shi, wanda ko dike da yusun ne ba shi ba kanshin aljanna. To ya kamata mu gane tsarin su da kishin su, ba kawai ka zo ka dinga bambami akan ta ba, kana wannan ba cika baki ko ka je ka sai mata kaya mai tsada, ba shine kishin ta ba kaɗai.
Mm.
Kishin ta yana daga ciki ka nuna ma al'umma cewa wannan hurumi ne wanda bai dace al'umma su keta shi ba. Wannan Allah kai ne halasta ma, sai muharramanta da shauransu za su iya shiga wajenta. Amma din tana siye da siyarwa ko mai gida ya zama kaman ya zama kasuwa, wannan ba daidai ba ne, ba musulunci.
Kasuwa. Mm. Yana cikin hukukul mushtamila at-ta'awun ala birrillahi ta'ala.
Yawa. Na'am.
Wasu ɗami ɗan amana ke cewa wani kira za ka yi ga irin iyayen nan, wato ya kamata su riƙa ilmantar da 'ya'yansu wannan abubuwa da aka karanto tsakani da Allah. In ka kasa mutane yanzu, wato al'ummar musulmi, ka kasa su gida 10, za ka samu kashi 7 ba a yi, sai 'yan ɗaiɗai.
Subhanallah.
To wani kira za ka yi ga iyaye kan su riƙa ba iyayensu yaransu wannan tarbiyyar kafin maza da matan, ba wai sai mata kawai ba.
Inna lillahi. Na'am. To watan abin da nake gani yana da kyau. Su fa ‘ya'ya da kake ganin su wata ni'ima ce da Allah ya ba mu. Kuma Allah ya yi alkawari a cikin Alƙur'ani sun latus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ka akan duk wani ni'iman da aka baka. Kaga ba a ce anin ni'ima ba, na'im. Sannan kuma za in muka duba za mu ga a hadisin Bukhari manzon Allah yana kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Duk abin da Allah ya baka, ya baka kiwo ne, zai maka hisabi a kan shi. To ƴaƴan nan fa idan baka wayar da kansu ba, ka nuna musu kyawawan ɗabi'a da shauransu. Da yawa wasu iyayenmu wai sai su rinka ɗauka ɗaure fuska, daka tsawa, zage-zage. La, a shi musulunci yana da matakai. Yaronka da yake shekara 1, 2, 3 yana manhalan wasa ne. La'ibhu sab'an, sahibhu sab'an, ko haka manzo Allah ya ce addibhu sab'an wa sahibhu sab'an.
Mm. No.
Shekara 7 farko duk wannan za ga wasa ne da dubara ake koya mishi tarbiyya, amma yana wucewa shigo na 8 in bai sallah ba ma fyaɗe shi.
Mm.
Idan ko ya kai 21 ya zama mutum, jawo shi kamar da shi. To haka yarinya mace take buƙata, ba kawai tsakaninka da su babu saurare ba. Gaskiya dai ya kamata iyaye a kula da wannan, kuma a rinka samun matasa daga cikin malamai masu da'awa wanda suke wayar da kan al'umma akan irin wannan. Sannan kuma iyaye mata daurinsu suna da gudunmuwa mai girma akan abin da ya shafi wannan. Kila shi namiji zai fita ya je masallaci ya saurari wa'azi da shauransu, amma iyaye mata su kansu suna buƙatar su rinka zaunar da ƴaƴansu suna ilmantar da su irin wannan. Domin in ka duba matan salafus salih, misali wasiya mai girma da wata sahabiya ta yi ‘yanta, har yanzu gashi nan a cikin kutubu mudawwan ana karanta shi.
Mm. Mm.
Gashi dai mace ce ita kaɗai, amma abin da ta faɗi wasiyoyin shi gaba ɗaya bai saba ma Qur'ani da sunna ba, kuma ga kyawun gaske.
Mm.
Sama da shekara 1400 gashi har yanzu ana karantawa, ana cewa iyaye su koya ma irin wannan.
Mm.
To yana da kyau a samu irin wannan a rinka koya ma samari da ‘yan mata, insha Allah za a samu waraka.
Eh, wani lokaci akan ce wai faƙi da shehi la yuɗi.
Allah ya gafarta.
Kada a ce uwan makauniya ne ba uban kuma makaho. To kuma ka Mm.
To idan irin haka ne, in ba za a zai zama wahanun ala wahanin ba, ina ganin in irin haka ne to su yi ƙoƙari su isar da yaron ga makaranta.
Eh. To ai wanda yake wannan a wannan matakin za ka ga shi kyaman ma makaranta yake kamar zai ce za a yi wani abu.
To iyayen nan na hore su su kula da su ƙoƙari su samu rediyo su rinka sauraron Alheri Rediyo. Shirin malamai da shauran fatawoyi na alheri, in Allah ya so da zai samar da shari'a a cikin al'umma.
Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Maman Safiya daga Kogoro ta ce fati da barbecue da wannan abubuwa da ake yawaita yi, wanne ne ya halasta?
Na. Na. Duk wani biki da za a ce za a yi shi a dan aure, in dai bai daidai da walima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, kuskure ne kuma aikata shi laifi ne.
Na'am. Na'am.
Ka duba Safiya, Allah ya ƙara mata yarda, saboda kishinta da soyayyanta da addini ta shirya walima ne daga abin da ke waliman nan daga gutsuran waina sai ɗan kunu kaɗan, amma sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je gidanta ya mata walima ya mata komi.
Mm. Mm. But,
To dan me za a je a kashe kuɗi a fati?
mm.
Iyaye su dinga wani hargowa suna wannan, kai ga 'ya'yanka can sun kai tsawon dare suna buga fati suna wane ne suna wannan.
Wasu ma su kwana a wurin, maza da mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga duk irin wannan ɓata tarbiyya ne, yana ɓata, yana dishashe albarkan aure tun daga nan zuwa ƴaƴan da za a samu zuwa menene, kuma kai ma kanka zai zamo baka da daraja a cikin abin nan. Allah ya kiyaye.
Akwai Balarabe a gurguje saboda saura ka kamar minti 1.
Na'am.
Balarabe mai bulo da yashi ya ce a ɗan ji hankalin mutum yana ɗawainiya da iyalan shi, kuma daga baya sai matsala ya faru na rayuwa. Amma ta sake ta a bata takardar saki.
Sai To mata ya kamata mu gane ibada, shi Allah ya ce mana wasta'inu bis sabri was salah. Duk wannan da kaga ana magana akan haƙuri, inna Allah yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri akan ibada, aure ibada ne. Yana samu yanzu baya samu, ki yi haƙuri, Allah shi ya jarabe shi da wannan, zai ba shi mafita. Kwaɗayi a wajen neman lada shi ya fi kamata. Misali, wata rana hadisin Imamun Nasa'i, mata sun zauna suka dinga lissafi, amma zana zuwa jihadi, in an kashe su ‘yan aljanna, in sun kaza, in sun kaza, to mu menene namu? Suka turo delegate nasu su zo ta tambayi Annabi Muhammad.
Asma binti Yazid.
Duk ta zo ta gama tambayar su, manzon Allah ya ce akhbiri man laqaiti minan nisa fa inna ta'ata zawji ya'dilu zalika. Ki je ki gaya ma duk wata ƴa mace, duk ladan da Allah ke ba shahidai da mazaje da wane ne, biyayyanta ga miji wa i'tirafan bi haqqihi ya'dilu zalika.
Allah Akbar.
Biyayyanta ga miji da girmama shi da yin mishi duk abin da Allah ya ce yana daidai da wannan igiyan aljanna.
Akbar.
To kaga ya kamata mata su gane su yi haƙuri, in kin yi haƙuri Allah zai canza mishi, zai ba shi fiye da wannan, musamman ma a ce ga yara ga wannan. Allah ya sa mun dace.
Domin sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wato na majalisun malamai wanda Dr. Ibrahim Umar Kusa ya gabatar, shiri mai tsada wanda ya kamata kowane gida a maimaita shi aƙalla su 50. Domin hakan za ku iya ainihin garzowa domin ku sami Amfani Muhammad don samun wannan dama. A madadin shugaban shirin Abdullahi Ibrahim, malam da ya kasance tare da mu, Allah ya saka da alkhairi ya mai da kai gida lafiya tare da yan rakiya gabaki ɗaya. Amma Muhammad ya haɗa da kuka je mu kai tsaye, ni Bashir Abubakar Magaji nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد، فارتقي في الخير وارقى أفقا. إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد، فارتقي في الخير وارقى أفقا. إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد.